شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke a wannan masallaci namu na unguwar Jangudo cikin birnin Kano. A yadda yau 10 ga watan Ramadana, hijira 1442, muna cikin Suratul Ahzab inda muke farkonta. Za mu tashi a aya ta 6, faɗin Allah Maɗaukaki: annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم، إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah madaukakin sarki ya ce: annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Lalle annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta ga muminai su gabatar da umarninsa, shi ya fi cancanta ga muminai akan dukkan wani haƙoƙinsu, shi ya fi cancanta ga muminai akan dukkan maslahohin da suke tare da su. Shi ne gaba da bukatarsu, shi ne gaba da san ransu, shi ne gaba da duk wani abu da ya shafi kan kansu, sallallahu alaihi wasallam. Wa azwajuhu ummahatuhum, ya ce kuma mate kun manzon Allah ko matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi alaihim, su kuma ummahatuhum, su iyaye ne ga mu'minai gaba ɗaya. Duk wata mata wacce ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama me? Ta zama uwa ga mu'minai da nassin Alqur'ani. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Kuma mazowa zumunci, Allah ya ce su suka fi cancanta da juna a cikin littafin Allah. Allah ya riga ya rubuta tun fil azal cewa ɗan uwanka na jini shi ya fi cancanta da kai wajen ɗawainiya, wajen kyautatawa, wajen gado. Shine ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah min almu'minina wal muhajirina, akan cikin tare da mu'minai da muhajirai. Wanda malamai suka ce a nan an ambaci mu'minai da muhajirai ne saboda zikrul am ba'da al khas aw zikrul khas ba'da al am, ma'ana dukkan muhajiri mumini ne. Saboda haka muminai da ainihin wato muhajirai duk abu ɗaya ne, amma duk muhajiri mumini ne, ba duk mumini ba ne muhajiri. Dukkan mun nan muna fata mu zama muminai, amma mun ba muhajirai ba ne. Shi yasa Allah da ya hada minal mu'minina sai ce wal muhajirina, illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufan, sai dai idan za ku aikata wani abun kirki ko wani ihsani ga masoyanku, wadda wani ba dan uwana ba ne na jini, na bar masa wasici a bashi kaza idan na mutu, wannan babu laifi. Allah madaukakin sarki ainihin wato ya faɗa haka. Kana zalika, lalle wannan ya kasance fil kitabi mastura, yana nan a cikin littafin Allah, shine al-ummu. Akwai littafin da yake ba Lauhul Mahfuz ba. Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu aw wa yuthabbitu wa indahu Ummul kitab. Shi Ummul kitab ko mala'ika bai isa ya leka ba, yana nan a wajen Allah, shine asalin hukunci yana nan. Amma abin da ke Lauhul Mahfuz za a iya canzawa, a shafe, a canza, amma asalin wannan Ummul kitabi din shine la ya taghayyar abada, yana nan shi la yahmilu taghayyur. Amma.
Wannan za a ce wane hukuncinsa kaza idan yayi kaza, in bai yi kaza ba hukuncinsa kaza. Kaga hukunci yana iya canza, sai kuma Allah ya kaddara zai yi kaza ko ba zai ba. Kaga an ba da option. A can kwa dama an riga an san tuni zai yi kaza din, wane zai yi kaza, haka hukuncinsa na ƙarshe shine kaza. Shi yasa Allah ya ce dama wannan cewa ƴan uwa su gaji juna asali tun tale-tale haka yake a wajen Allah. Yanayi ne yasa, dalilin da yasa aka kawo wannan, lokacin da mutanen Makka suka yi hijira zuwa Madina, aka yi mu'akha, aka kulla ƴan uwantaka, tunda yanzu sun zo su kaɗai ne, kowa ya taho daga shi sai shi, ya bar ƴan uwansa a can, ƴan uwansa ba musulmi ba ne. Sai zamanto an samu me? An samu naƙasi a cikin ƴan uwantaka. Sai manzo Allah ce to a samu ƴan Madina su kuma mu'minai, kai wane kai da wane ku ƴan uwan juna ne, wane da wane ku ƴan uwan juna ne. Sai Allah ya manzo Allah sai ya hada su gaba ɗaya suka zama ƴan uwa. To wannan ƴan uwantaka da manzo Allah ya hada ta kai har suna gadan juna, idan ɗaya ya mutu zai gaji ɗaya. Kaga a nan matsayin addini da hijira an faranta shi akan me? Akan ƴan uwantaka. To yanzu wannan aya so take ta dawo da a mai da cewa a'a, yanzu batun da kun yi yawa, kowa ya yi ƴaƴa da ƴan uwa da yawa sun zo sun musulunta, sun shiga musulunci, to ulul arham, ƴan uwan jini wadda alaƙa ce ta jini ta haɗa ta nasaba, ba'dhum aula bi ba'd, su suka fi cancanta da juna fi kitabillah, a littafin Allah tun tala-tala dama haka yake. Don haka a dawo an canza wannan tsarin, mutumin Madina ya gaji mutumin Makka, ko mutumin Makka ya gaji mutumin Madina. In mutumin Makka yana da ɗan uwa, ɗan uwansa ya gaje shi. Idan mutumin Madina yana da ɗan uwa shaƙiƙi, shaƙiƙinsa shine magajinsa. Tunda yanzu ayar gado Allah ya riga ya raba gado. To shine wannan ayar da ta zo ta ƙara ƙarfafa wannan cewa fa yanzu wancan tsarin da kuke na farko an canza shi. Allah madaukakin sarki ya ce annabiyu aula bil mu'minin. Kalmar aula shine na wilaya, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta ya zama ya jibinci muminai. Su ma muminai ba wanda ya cancanci su zubinta sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da kan kansu. Shi yasa a cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hakkin manzon Allah ke. Manzon Allah ya ce yayi rantsuwa da wanda ranke sai kan hannunsa, ba wanda imaninsa zai cika sai ya kasance ya fi soyuwa a gare shi akan kansa, min nafsihi, kaga ya fara ko, da kuma me, wa malihi, da dukiyarsa, wa waladihi, da 'ya'yansa, wan nasi ajma'in. Ba wanda kake fifitawa wajen soyayya sama da manzon Allah, to wannan kayi imani, imanin ka ya cika. Idan akwai wani da kake ji a ranka ya kai manzon Allah, to imanin ka da saura. Idan kana tunanin kai kan kanka zaka guje, ka fi son kanka akan manzon Allah, to kana da saura. Kamar yadda Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, wallahi anta ahabbu ilayya min kulli shay illa nafsi. Ce wallahi na fi son ka fiye da komai sai dai kaina. Qala wa nafsuka ya Umar? Yace a'a, har kanka ma. Sai Sayyidina Umar ya ce wallahi ka fi soyuwa a kaina har kaina. Yace al'ana ya Umar. Kaga ashe idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to soyayya ne fiye da kanka. Inda wani makruhi zai zo da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda me, wanda ya same ka sau 10,000. Shi yasa lokacin da suke hijira, sayyidina Abubakar Siddiq da ke shi yana kan wannan mabda, ya kasa nutsuwa, har sai da manzon Allah ya masa magana. Shi wallahi ina cikin tafiya, idan na shige gabanka sai na tunanin wani mugu zai zo ta baya ya harbe ka, sai na dawo bayanka, idan kibiyar ta zo ta sauka a bayana ba bayanka ba. Sai na tunanin kuma a'a, mugun kar ya fito ta gaba, sai na sake yin gaba. Shi wannan abin ya sa na kasa me, na kasa samun nutsuwa wajen kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka manzon Allah shine ya fi cancanta akan mu da rayukan mu da dukkan wani abin da muke so. Shi yasa wani malami mai tafsiri ke cewa abin da ake so ka gane cewa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan soyayyar ranka. Ranka tana so kai kaza, saban Allah ne, manzon Allah kuma ya ce kada a yi. Wanne za ka yi yanzu? Wanne ne aula? Ka ba abin da manzon Allah ya ce. Ko da kana so ɗin, ko da shaidan ya riya ma, ko da kana matuƙar san abin, to ka hana wannan ranka, koma akan abin da manzon Allah. To shine abin da aya ta ce, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Sa'an nan akan kansu kuma Wajen kiyaye mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mu son kanmu da kanmu. Shi ma tana iya zama kaga opposite fassara ke. Mu fi san manzon Allah fiye da kanmu, shi kuma ya fi san mu akan kanmu. Shi sa ya ce ana aula bil mu'minina min anfusihim. Man mata wa taraka malan faliwarasatihi, wa man mata wa alaihi daynun fa alaihi. Yace ni na fi cancanta ga mu'minai fiye da kansu. Duk mutumin da ya mutu ya bar dukiya, to a ba wa magadansa salama. Amma duk wanda ya mutu ya bar bashi, to a zo a sanar da ni, ni zan biya bashin da ka mutu ka bari. Manzo Allah ce shi zai biya a baitul mali, saboda shi ya fi cancanta a kanka akan dukkan wani mutum. Haka kuma za mu gane irin wannan lokacin da aka samu faza a cikin Madina, razana, aka ji ƙara, kafin a ce wani mumini ya ɗauki takobi ko ya ɗau makami ya fita, tuni manzo Allah ya hau doki ko sirji babu, ya zaɓi da dan ya je ya tare me, ya tare wannan abin da ya zo, in aljani ne in menene, ya fafata da shi ya kore shi. Mutane kafin su shirya su fito, shi har ya dawo ma yana lan tura'u, lan tura'u, ba za a razanar da ku ba, an gama, an gama. Saboda yana son me? Yana son mu'mini fiye da yadda suke son kansu. Duk abin da zai same shi su shafi mu'mini, manzo Allah baya so. Shi yasa Allah ma ya wasafta shi da wannan, azizun alaihi ma anittu, ay anatukum azizun alaihi. Duk wahalar da zai wahalar da ku, duk abin da zai wahalar da ku, abu ne mai tsanani a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan ayar tana koya mana abubuwa guda biyu, cewa manzon Allah yana da wani hakki babba a kanmu, mu so shi fiye da yadda muke son kanmu. Duk wata musiba da wata abin wani abu darar da zai samu manzon Allah, mu yi ƙoƙarin kare shi fiye da yadda za mu kare kanmu. Yanzu idan ka ɗauki wannan mizanin ka ɗora akan irin abin da ake masa a wannan zamani, da irin yadda malamai ko kuma musulmi suke retaliating, sai mu ga abin yayi kaɗan. Wallahi yayi kaɗan. A yi zanensa, a ci mutuncinsa, a yi kaza, amma an ce abin da ake so waɗannan masu zanen ka daina sayan kayansu saboda nuna kishi ga son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka fara sau ɗaya sau biyu sai ka ji ba za ka iya ba, ka ma mantawa suka ce wa mutunci. Bayan an ce da kai aka ce mutunci da kake tunani, ko da mahaifinka aka yi wannan da ya kake tunani, za ka ƙara mu'amala da su? A'a. To kuma an ce nan manzon Allah ya fi cancanta akan mahaifinka da kanka. Da aka masa zane, aka munana masa, ko mutane muka ce ba abin da za mu iya musu, kawai maganinsu mu je da kasuwanci, ba cinikayya tsakaninmu, sisinmu ba za su gani ba. Su kuma a duniya ba abin da suke so irin me? Irin sisi. Kuma suna amfani da sisin musulmi fiye da dukkan wata kabila saboda yawan. To amma an ce ka taya wannan sai ka kasa, kaga wannan aulawiyya baka yi ta ba. Haka kuma kiyaye musiba da abin da zai zo, duk abin da zai shafi manzon Allah ka tsaya ka tare masa, ko da kai zaka mutu, ko da kai zaka samu abu, ka tare mutuncin manzon Allah. Wannan haka wajibi ne, kamar da shi ma manzon Allah a kanmu baya tsaya. Wa azwajuhu ummahatu, matan manzon Allah kuma iyayen mu'minai ne. A cikin wata riwaya wanda Ibn Abbas ya ruwaito ya ce wa huwa Abul lahu. Ubay ibn Ka'ab da Ibn Abbas da wasu daga cikin magabata sun kawo qira'a wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa Abul lahum, matansa iyayen mu'minai ne, shi kuma ubansu ne gaba ɗaya. Amma wannan riwayar gaskiya ma shadza ce, ba ta ba amfani da ita, kuma ma'anarta ma ba zai zauna a nan ba, saboda kalmar aula ta fi kalmar me, ta fi kalmar abu, saboda uba bai kai uwa ba a yi a matsayi da daraja. Wa azwajuhu ummahatu, amma da aka ce annabiyu aula aula bil mu'minina min anfusihim, shi kuma ya ga yafi uba matsayi ke, tunda an ce yawma yafirru al mar'u min abihi wa ummihi, min akhihi wa ummihi wa abihi, kaga zaka gudu. Amma wannan fa akan kansa wanda kai ka halaka da ka ba da ka, kaga aulawiyya ta fi me, ta fi wannan abawiyya ne. Dan haka malamai suka ce ai tunda aka arrafa shi da cewa aula an gama, shi ya fi cancanta ka gabatar akan kanka, ballantana kan waninka. Kaga ya wuce a ce wa huwa Abul lahu. Dan haka matan manzon Allah iyayen mu'mine ne. Anan kuma sai mu ga masu bata wa matan manzon Allah. Duk mutumin da ya bata wa mahaifiyarsa, me matsayinsa a musulunci? Aqul liwalidayhi, ya zama cikin masu saba wa iyaye, masu zagin iyaye.
Menene hukuncin zagin iyaye a musulunci? Kabira ce minal kaba'ir. Saboda ashe zagin matan manzo Allah da bata musu, duk mutumin da ya ce addinin sa kenan ya san ba akan daidai yake ba, ko da akan wannan kiyasi, domin Allah ya ce wa azwajuhu ummahatu. To banda kuma fa wannan, idan kuma batawan ya kai abu su kirefa, malamai suka ce ittifaqan duk wanda yawa matan manzon Allah kire ya ce sun yi zina, to ya kafirta kai tsaye. Da ijma'in malamai aka kafirta wanda ya sadara kalawa ɗaya daga cikinsu ainihin wato kafirci, saboda waɗannan ayoyin. Allah ce al-khabithatu lil khabithin, manzo Allah kuma yana nan tayyib ne, Allah ba zai taɓa haɗa shi da khabithatu ba. Wannan kamar in kace sun yi kakare ta wancan al-khabithatu lil khabithin. Ita ko Ummul mu'minin Aisha da nassi qarar akanta, ayoyin da suka zo suka barrantar da ita, suka kuɓutar da ita, suka wanke ta akan cewa ba ta yi zina ba. To duk wanda ya ce tana cikin wadda ta yi zina, to kai tsaye wannan ya shiga cikin me? Ya shiga cikin wanda suka yi ridda suka bar musulunci, kuma khurujun anil milla, ba karamar ridda ba, ridda sosai ya bar a musulunci. Dan haka mutane su san su daina wasa a bakin rijiya. Taɓa irin waɗannan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai mutum ga ya ridda. Allah ce wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Kuma mazowa zumunci, ulul arhami a wajen malaman gado shine aka ce alqarib alladhi laysa min ahli al-fard wala min al-asab. Dan uwa ne amma shi baya cikin wanda Allah ya rubuta sunansa cewa za a bashi gado a cikin Alqur'ani. Lizzakari mislu hadhil unsayayn da sauransu din da aka ambata cikin suratul nisa baya ciki. Sa'an nan shi ba asaba ba ne, baya cikin wanda ba a ambaci sunansa ba, amma an gama cin gado zai zo ya cinye. Kamar a ce baffa ko dan baffa ko jikan baffa, ko ma'ana dan uwan uba da ƴaƴansa gaba ɗaya da jikokinsa, kaga waɗannan su asaba ne, babu sunansu a Qur'ani. Amma idan aka ce mutum ya mutu bai da kowa sai su, kaga a ka'ida za su iya cinye masa gado. Ya mutu bai da kowa sai wani ɗan ƙanin mahaifinsa, shikenan wannan ɗan ƙanin mahaifin asib ne, shi kuma asibi in ya zo wawarewa yake gaba ɗaya. To sai aka samu ɗan uwa na kusa, shi baya cikin lamin haza wa lamin za, daga kowane ɓangare ya fito, ko ɓangaren uwa ko ɓangaren uba. Yawancin kalmar al'arham a wajen malam fiqh suna jingina akan cewa dangin uwa, dangin uwa su ne a zawil arham. Amma a wajen malaman gado ko a ɓangaren uba yake, amma ba zai ci gado ba, an gaba ta yadda zai ci gado, kamar ɗan yar uba, kaga ba zai ci gado ba wannan. Ko ƙanwar mahaifi tana da ɗa namiji, duk da cewa namijin sun da mace shi ta ratsa tsakani, ba zai ci gado. To wannan shi ma na cikin ulul arham. Haka uwa ma, ɗan ƙanwar uwa, ɗan yar uwa, ɗan uwan uwa, wannan duk gaba ɗaya su dama su zawil arham. To waɗannan Allah ya ce ulul arham wa zawil arham ɗin nan su ne wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Amma a nan wannan ayar ta haɗa kowa da kowa. Ulul arhami ta yi generating da masu cin gadon da marasa cin gado. Kawai abin da za a yi, idan wanda yake fi cancanta da gado yana nan, to sauran ba za su ci ba. Kamar misali, ga ƙani da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ga ɗaya da kuke uba ɗaya, ga ɗaya can da kuke uwa ɗaya. Kaga nan wanda zai fara cin gado in yana nan ba zai cinye? Shaƙiƙi. In shaƙiƙi yana nan, wanda kuke uba ɗaya ba zai motsa ba. Amma idan shaƙiƙi baya nan, wannan wanda kuke uba ɗaya ƙarfi yake, yana da ƙarfi, duk abin da shaƙiƙi zai ɗauka shi ma zai ɗauka. Shi kuma kaga idan yana nan, wanda ake uwa ɗaya ba zai motsa ba, an tare shi. Ta haka ake dubawa zuwa ya ulul arhami na farko, idan suna nan su ne maciya gado, in ba sa nan a samuwa ne, in ba sa nan a samuwa ne. To wannan ababin gado kenan, wanda malamai suka ce wannan ayat tana magana ne akan gado, tunda ta soke maganar mutumin Makka ya gaji mutumin Madina, muhajiri ba zai gaji al'ansari ba, kamar da al'ansari ba zai gaji al-muhajir. To a wannan a gado kenan. Amma malamai suka yi ta'amiminta, suka ce to banda gado a ko ina ne ma, a ko menene, ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Kuma haka ne. Misali, la qaddara Allah, yanzu idan muna zaune wani sai Allah ya kawo kaddara cewa rayuwarsa ta kare.
Kuma a wurin akwai ƙanin babansa, akwai ɗan ƙanin babansa, akwai ƙaninsa da suke uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Ga shi dai tare muke, mu duk ƴan uwan juna ne. Ko da akwai abokinsa wanda ya fi kowa abotaka da shi, yanzu a nan wa za su tsaya kan gawa? Wa zai tsaya? Su waɗannan su ne ulul arham. Dole za a je a magana da ƙanin mahaifin, a magana da wane ne, su za su zo su tattara. Su ne wanda Allah ya ce ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. To sai ya zama to akan kome ma idan ana neman su wane ne waliyan wani, sai a ce to ɗan uwansa na jiki su wane ne, kannansa da yayyansa wanda suke uba ɗaya, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. To waɗannan su ne ulul arham wanda Allah ya ce ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Allah ya ce illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai babu laifi. Lakin illa huna istisna munqati ne, kamar yadda malaman tafsiri ko al-i'rabi suke cewa illa ɗin nan ba wai togiyanci toga cewa ba ne, lakin sai dai an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, babu laifi idan kana da aboki, kun sha wahala tare, an girma tare, an yi komai tare, ba shi da gadon ka, sai ka ce da Allah wani ina wasici a bashi kaza, ko a bashi gidana na wuri kaza, ko gona ta ta wuri kaza, ko naira kaza. Wannan shine istisna'i. Amma cin gado su za su ce da Allah ya raba. Amma zaka babu laifi, dan uwanka ne, a abokinka ne, an daɗe tare, kai masa wasici, shine awliyaikum ma'ruf. Allah ce kana zalika fil kitabi mastura, wannan ya kasance tun tala tala dama a littafin Allah an rubuta shi masturan, yana nan haka hukuncin yake, baya canzawa ba ila yawmil qiyama. Dama dan wani lokaci aka samu muaqqat, kuma yanzu alhamdulillah Allah ya canza hukuncin, ya dawo ila yawmil qiyama. Masu gadan juna su ne ɗan uwan juna na jini. Na'am.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وعيسى وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Allah madaukakin sarki ya ce wa in akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Ka tuna lokacin da muka karɓi al-mithaqu, shine alqawari, minan nabiyyin, a wajen annabawa gaba ɗaya mun karɓi alƙawari, wa minka, daga gare ka mun karɓi wannan alƙawarin, wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam. Mun karɓa a wajen Nuh, kuma mun karɓa a wajen Ibrahim, mun karɓa a wajen Musa, kuma mun karɓa a wajen Isa ɗan Maryam. Anan malamai suka ce akwai dalili na ishara akan annabi Isa, ba a ambaci sunan mahaifin Nuhu ba, ba a ambaci sunan mahaifin Musa ba, amma shi Isa sai aka ambaci sunansa, wanda za a iya ɗauke Ibn Maryam. Ana so a ƙara jaddada maka cewa shi Isa ayar Allah ce, ɗa ne da yake da mahaifiya, ba shi da uba, kuma sahihin ɗa ne. Wannan shine tabbatarwa kamar yadda malamai suka ce, in ba haka ba yana da ana iya faɗansa ba tare da an nasabta shi zuwa ga Maryam ba, kamar yadda Allah ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Kaga wa Musa wa Isa ana aqimud din, ba a ce Isa ibn Maryam ba. To amma a nan sai aka ƙara tabbatar maka da wannan mabda'i na cewa ka tabbatar Isa fa ayar Allah ce. Allah ce wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, kuma lalle mun karɓi alƙawari mai girman gaske. To malamai sai suka yi magana akan alƙawarurrukan da aka ambata, kusan alƙawari ne guda biyu. Alƙawarin farko, wa in akhadna minan nabiyyina mithaqahum. Alƙawari na biyu, wa akhadna minhum, tunda waw ta zo, wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Sai ka ci to alƙawarin farko shine alƙawarin da yake na ainihin wato Allah ya yi da ɗan adam gaba ɗaya. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. To wannan alƙawari na tauhidi, alƙawari na cewa Allah ya ce shine ubangijin mu kuma Kowa a cikin sai da ya ce bala, ya ansa. A nan alkawarin ya haɗa tun annabawa gaba ɗaya, tunda su ma suna cikin bani Adam. Amma akhadna minhum mithaqan ghalizan, to wannan sabon alkawari ne na annabawa. Sai aka ce alkawari ne na tabligh, la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna, ma'ana balagh, wa ma ala rasuli illa al-balaghul mubin. Alkawari ne duk annabi sai ya isar da sako. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. To wannan alkawarin na isar da saƙon cewa babu wani annabi da zai riƙe saƙo koda ɗaya ne. Idan bai isar da koda ƙwaya ɗayan nan ba ne, to daidai yake da kace bai ma kawo saƙon gaba ɗaya ba. Da za a samu ba za a samu ba. Da za a samu a ce akwai aya ɗaya da ba isar ba, to kamar ba isar da gaba ɗaya saƙon ba ne. Shine wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. In aka samu tasgaro guda ɗaya, to kamar gaba ɗaya littafin ma baka kawo shi. Saboda ka wannan alƙawarin Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka da annabawansa, kuma dukkansu sun cika. Kowane annabi da aka aiko ya isar da saƙo kamar yadda Allah ya aiko shi. Babu wani annabi da ya rage wani abu a ciki. Shi yasa Allah ya kaurara alƙawarin ma ya ce mithaqan ghalid, saboda yana da alaƙa da alƙawarin isar da saƙo, yana da alaƙa da alƙawarin tsayuwa akan kansu su yi istiqama, su zamanto su ne ababen koyi a cikin ɗabi'unsu da ayyukansu. Yana da alaƙa da alƙawarin yin da'awa, su kira mutane zuwa ga isar da wannan saƙon. Shine malaman tafsiri suke cewa wannan aya fa tana jan hankalin masu wa'azi ne. Duk wani wanda ya ɗauki hanyar annabawa, to ya sani ya ɗauki wani alƙawari wanda yake mai nauyin gaske. Alƙawarin shine na farko, kada ya rage fassara. Duk abin da ya sani na ilimi akan wannan babin, ko da a gaban waye zai faɗe shi, fasda bima tu'mar. Babu zancen a gaban wani ne kana rage fassara, ko saboda darajarsa, ko don kwaɗayin abin da ke hannunsa, ko don wani abu. Wannan ba daidai ba ne. In ka haka, ka karya wannan alƙawari na annabawa da suka ɗauko na isar da saƙon Allah kamar yadda yake ba tare da an canza shi ba. Wajibi ne. Abu na biyu akan wanda yake mai da'awa shine imtisal da abin da kake faɗa. Kada ya zama to abin da kake faɗa daban, abin da aikin ka yake nunawa kuma daban. Wannan kuskure ne babba. Wajibi ne kamar da aka umarci annabawa cewa su ɗabbaka abin da suke isarwa, kai ma wajibi ne ka ɗabbaka abin da kake faɗa kamar da kake faɗa wa mutane, domin hanyar annabawa ne. Wal ulama'u warasatul anbiya. A cikin ayar akwai jeri da aka yi na annabawa wanda akwai afdaliya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa akhiruhum wa huwa awwaluhum. Manzon Allah shine na ƙarshe a cikin jerin annabawan gaba ɗaya, amma kuma shine na farko a daraja. Wannan bila raib, kakab annabawan Allah ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Saboda ka a nan sai Allah ya fara jera sunansa, wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqa. Sai aka ce wa minka, kai manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, ba a bari sunansa ba. Sai aka ce wa min nuhin, sai aka ce annabi Nuh. Kaman an jona ne yanzu an nade zaran da na farko da na ƙarshe aka hada. Wa minka, kai ne na ƙarshe. Wa min nuhin, annabi Nuhu shine na farko. Sai aka hada kamar an rufe bakin jakar, sauran waɗanda suke ciki su kaɗai ne. Sai aka ce wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam. Kuma mun karɓa Annabi Ibrahim, mun karɓa alƙawarinsa, da kuma Musa ɗan Imrana, da kuma Isa bin Maryam, da Musa Isa kuma ɗan Maryam. Waɗannan guda biyar ɗin su aka ambata, kuma su ne ulul azmi minar rusul. A cikin annabawa kakab ba kamar su, ba mai daraja kamar guda biyar ɗin. In ga ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai a cewa idan jerin afdaliya ne, malamai suna jerin su kamar haka: daga annabi Muhammad a daraja sai Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine na biyu a daraja. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine annabi na uku a daraja. Sai annabi Isa shine annabi na huɗu. Sa'an nan annabi Nuh shine na biyar. Amma tsakanin annabi Isa da Nuh malamai sun yi cane kace ne, wane ne ya fi daraja? Wasu suka ce Nuhu ya fi daraja. Me yasa kuka faɗi haka? Suka ce na farko shine farkon annabawa. An ce annabawa manzanni, annabi Adam ittifaqan annabi ne, amma ba manzo ba.
Shi ko Nuhu annabi ne kuma manzo. An ce manzo shine wanda aka aiko shi ga jama'a ya yi musu wa'azi, ya tunatar da su abin da Allah ya ce. Allah madaukakin sarki ce kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin. Da aslan mutane akan al'umma tauhidi ɗaya ake. Tauhidin nan na annabuwa, annabi Nuhu, annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kowa yana kan tauhidi, sai mutane suka yi saɓani. Shi yasa aka ce zaka kaddara wata kalma, kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu, sai suka yi saɓani. Da suka yi saɓani suka shiga bautar gumaka, fa ba'atha Allah, sai Allah ya tayar da annabawa mubashirina wa munziri, masu bushara masu kuma gargaɗi. To a nan sai suka ce annabi Nuhu ya fi annabi Isa daraja. Dalili shine farkon aikowa. Abu na biyu, shekara 1050 yayi yana wa'azi. Kaga mushakka da wahala kafin ayi ruwan tufa na a dirkake mutane. Suka ambaci wasu abubuwa daga ainihin wato abin da Allah ya ba wa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda suna ganin su ana tunanin gaba yake da Isa, dan haka sai a ce Musa sai Nuhu sai Isa. Wasu kuma suka ce a'a, ina faufau, ai Annabi Musa, annabi Isa shine gaba da Nuhu, saboda shi ma yana da irin mizoji nasa. To amma tawakkufi ya kamata a yi a nan. Mun riga mun yanke, an yanke ne gurkai qat'an daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Ibrahim sai Musa, waɗannan dama a jere su. To amma magana cewa Nuhu da Isa wa yafi wani, to wannan kowanne yana da irin abubuwan da ɗayan baya da shi. Kowanne Allah ya bashi wata daraja wanda shi wancan ɗayan bashi da wannan daraja. Da haka sai ya zama to a nan mawdi'ul khilaf, wajen saɓani ne. Bakarin jaye da kowanne ba sai dai da ijtihadi da tunaninka. Amma waɗancan uku kamar matsayin annabi, kamar matsayin Usman da Ali bin Abi Talib, ko duk mutane sun yi ittifaki akan Abubakar ya fi kowa, daga shi sai Umar. To amma tsakanin Usman da Ali wa ya fi? Sai aka ce akwai saɓani, duk da cewa Ahlus sunna suna rinjaye da Usman cewa shi ne yafi ainihin wato Ali bin Abi Talib, amma wasu suna ganin har yanzu su kai tsaye ba za a gamsar da su ba sai an kawo dalili. Suna ganin da Usman da Ali bin Abi Talib kamar kunnen doki suke, kuma babu laifi dan wannan yana nan wannan yayi ainihin wato yayi mulki ko yayi shugabanci, wallahu a'lam. To a nan shi ma tawaqqufi aka yi tsakanin Annabi Isa da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam akan wane ne yafi wani. Allah ya ce liyas'al as-sadiqina an sidqi. Allah yayi haka ne dan ya tambayi masu gaskiya akan gaskiyarsu. Kaga wannan ba abun tsoro ne yan uwa. Tambaya ce, amma ba za a tambaya masu gaskiya. Su waye masu gaskiyar? Su annabawan. Allah ya yi haka dan ya tambaye su, shin kun isar da saƙon? Sun kun riƙe alƙawarin da aka ɗauka tsakani? Wannan ba abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi kenan, zai tambayi annabawa. To kuma yaya sauran wanda aka aiko? Kaga ta yi daidai, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim nas'alanna al-mursalin. Wannan ta yi daidai da liyas'al as-sadiqina wa humul anbiya an sidqihim, akan gaskiyar da suka je, kun isar da wannan gaskiyar ga mutanenku. Wa a'adda lil kafirina azaban alim. Allah ce ya tanadi azaba mai radadi ga waɗanda suke kafirai. Allah ya rufa mana asiri. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Na'am. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, iz ja'atkum junudun, yayin da wasu runduna suka zo suna nufin dirkake ku, su ne al-ahzabu. Al-ahzabu ɗin nan su ne cincirundan Qurayshawa ne da magoya bayansu, suka zo Madina dan su rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ainihin wato kakkashe musulmi, a daina musuluncin ma gaba ɗaya.
Allah ce fa arsalna alaihim rihan, sai muka tura musu wata iska, iska mai ƙarfin gaske, ba ta iya bar musu khaima da suka kafa sai ta cire. Kamar da muka sani, Balarabe su ya kware a tsakiyar daji ya kafa khaima, ita wannan haima din duk iskar da za a yi ba za ta cire ba. Allah ya ba su wannan lakani, me suke sawa, me suke sawa, sun san yadda suke, duk yadda iskar take ba za ta gama kaɗawar ta ba ta cire ba. To amma wannan iskar da ta je, duk wata rumfa da khaima da duk wani murhu da duk wani abinci da duk wata dabba, dabbobin an fata-fata da su, an kora su, iska ta kora su, wasu sun faɗi ma sun kakkare. Kaga lamari ya rikice. Tukwanen da ake dafa abinci na mutum 100 kaza, tukunyar ta tumɓuke ta faɗi, ba dama wuta a hura wuta, ba zai yiwu ba. Kuma kwana da kwanaki ba, ba wai sau ɗaya ba. Iskar da ta zo kaman a ira wannan camp ɗin ta tsaya, ta hana su bacci, ta hana su rumfa, ta hana su dafa abinci. Kaga ai dole a tafi. Yasa Allah ce ku tuna wannan fa ni'ima ce, ba wai iska bace kawai normal iska, iska ce ta zo a matsayin sojar yaƙi, ta zo ta yi musu fata-fata, ta hana su sakewa. Wanda sai da Abu Sufyan ibn Sakhr ya tara mutane ce to kun ga abin da wannan iskar ta yi mana, ta hana mu ɗora girki, ta hana mu kwantawa a cikin rumfa, ta hana mu kaza, ta hana mu kaza, don haka ni ta kakkashe mana dabbobi, ni da sassafe zan tashi da bar garin, babu alkhairi a zaman ma'ana, da safe zan koma. Kuma da safen yayi, kafin a ce wani abu ya koma. Su dama yan tayin da suka ji ya ce zai tafi, dama cikin dare suka fara janye. Haka kawai ba a yi yaƙin ba. Allah Ubangiji ya kawo iska ta zama ita ce soja. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allah ma amince ce wa junudan lam taraw. Haka kuma rinduna ta biyu lam tarawha, ba ku ganta ba. Kaga wannan yasduqu alami junudan wa junudan. Malamai suka ce nakira idza takarrarat iftaraqat, amma al-ma'rifa idza takarrarat ittahadat. In aka samu nakira ta zo sau biyu, to akwai ma'anar ta farko ba ita ce ta biyu ba. Amma ita ma'arifa idan ta zo sau biyu, to da ta farkon da ta biyun duk abu ɗaya ne. Wannan ƙa'ida ce, amma ƙa'ida ce akwai ba a ɗaukan ta ita ma kai tsaye, tana da istisna'at. Yawa, akwai wani wurin da za ka ga na kira a ma'arifar ta zo sau biyu ɗin a jere kuma, amma ta ɗayan ba ita ce ta biyun ba. Amma idan ka ce inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusran, kaga al usri ɗin nan guda biyu ne, kuma dukkan su akwai al, ita ce ma'arifa, ya nuna abu ɗaya ne kenan. Inna ma'al usri yusran, amma yusran fa na kira ce. Na biyu ma inna ma'al usri yusran, shi ma na kira. Kaga yusr din zai zama me? Zai zama guda biyu. Shine aka samu ka'idar lan yaghlibu al-usru yusrayn ko? Wato wahala guda ɗaya ba zai iya rinjaya sauƙi biyu ba, saboda haka duk yadda aka kai ga tsanani za a samu sauƙi, domin sauƙi biyu. To amma ƙa'ida tana iya canzawa a wani wurin, za ka ga ma'arifa ta zo sau biyu, amma ta ɗayan daban, ta biyun ma daban. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Kaga al ihsan wal ihsan, kuma ni da kai mun san wancan ihsan din ba zai zama shine me, shine al ihsan din da za a ba faɗa maka da biyu ba. Saboda al ihsanun farko shine kiyaye dokokin Allah da bin Allah da kyautata ibada da yi dan Allah, shine hal jaza'ul ihsani illa al ihsanu. Al ihsanu Thani kuma shine me? Kyautatawa da aljanna. Kaga ba za ka ce hal jaza'ul ihsanu illa al ihsan, ka ce babu sakamakon aljanna sai aljanna, ko babu sakamakon sallah sai sallah, ko babu sakamakon tauhidi sai tauhidi. Kaga a nan ka'ida ta kare. Shi yasa idan aka ɗauki ka'ida, akwai ka'idojin da suna iya samun ba haka ake suke a ko ina ba, ana iya samun canji. Don haka sai a kiyaye kar ya zama ka'ida ana sakinta ba ta da kaidi gaba ɗaya. To a nan Allah madaukakin sarki ya riga ya ce liyas'ala as-sadiqina, ya ayyuhal ladina amanu uzkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Ma'ana junudun da junudan dukkan su na kira ne, amma guda biyu ne a nan. Na farko junud na iska, na biyu junudan lam tarawha, fataliya ce ta sojoji amma ba ku gansu ba.
Su wane ne kenan? Mala'iku. Allah ya aiko mala'iku su sa tsoro a zukatan kafirai su firgita don su bar wurin. To shine Allah ya aiko, kaga manya-manyan rundunar farko iska suna ganin ta. Runduna ta biyu kuma waɗannan mala'ikun da suka sanya tsoro, su ba yaƙi suka yi ba, a'a, kawai tsoro da razani suke sa waɗannan wato kafirai har sai da suka gudu suka bar wurin ba tare da wannan. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, kuma Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa, sani irin na basira. Idh ja'ukum.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce idh ja'ukum, ku tuna lokacin da suka zo muku, min fawqikum, ta sama da ku, wa min asfala minkum. Qurayshawa suka zo ta ɓangaren ainihin gaban Madina, waɗannan kuma Yahudawa wanda suka je Banu Nadir, da su suka je suka fara kirkiro suka kullo wannan yaƙi, suka zo ta baya, ma'ana runduna ce gaba da baya. Ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa id zaghatil absar, a lokacin da ido ya juye saboda tsoro, wa balagatil qulubul hanajir, zukata suka kai suna dar dar dar, suna bugawa kamar sa fashi. Wa tadhunnuna billahi dhunun, kuma wasu daga cikin kuma suna mummunan zato ga Allah, suna ganin yau ƙarya ta ƙare. Saboda a wannan lokacin da ake hafrul khandaq, su Banu Nadir da manzon Allah ya kore su a Madina, to manya-manyan su sai suka tafi Makka wajen Qurayshawa, suka zauna da su, suka ce me zai hana ku zo ku sa wannan dan uwan naku a gaba ku gama da shi, shi da mutanensa gaba ɗaya, za mu taya ku. Suka ce wannan fikira ce mai kyau, dama muna neman mataimaka. Suka ce to mu muna nan tare da ku, za mu taya ku. To daga nan sai Qurayshawa suka aiko wa mutanen Ghatafan, ita ma babbar kabila ce, cewa ga abin da muke so, muna so mu je mu fitar da Muhammad da mutanensa a Madina mu murkushe su. Ghatafanawa su ma suka yadda, suka baiwa Kinana, ma'ana kabilar Kinanata, su ma suka yadda. Aka samu irin ƙanana kuma irin su Bani Mustaliq, su ma aka kira su, su ne da Ahabish da 'yan barandan Qurayshawa ɗin, 'yan ƙananan ƙabilun nan, duk sai aka yadda cewa za a zo a fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina a masa kaca-kaca. Yanzu abin da suka rage a Yahudawa Madina, dama Banin Nadir su sun warware alƙawarin manzon Allah ya kore su, kuma su suka kullo waɗannan abu. To su waɗannan manyan Banin Nadir sai suka koma wajen Bani Quraiza, su suna da gini, suna da garinsu gefen Madina, kusa da Madina. Sai suka ce to tunda mutumin nan yanzu kwanansa ya ƙare, ku zo mu haɗu da ku mu taya Qurayshawa su fitar da shi, a kashe su mu huta. Suka ce a'a, tsakaninmu fa da alƙawari. Wace a wani alƙawarin ai an gama, dan ya kore mu, kuma in kuka bari sai ya kore mu. Kamar da ka sani kafiri yana da me, qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Duk kafiri za ka ga bakinsa yana son ka, amma wallahi a zuci baya son ka. Bani Quraiza da suka ji zaƙin baki na waɗannan Banu Nadir, kuma suka ga fi'ilan ga Qurayshawa sun zo, mahaya mutum 10,000 sun zo sun kewaye Madina. Sai suka ce a lalle wani abun fa na yi ne. Nan da nan sai suka warware alƙawarinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da a alƙawarin cewa duk wanda ya zo zai yaƙe mu za ku taya mu, kuma su sun kai mutum 800 garin ƙauyen, sun kai mutum, za a samu mahaya 800 a garin. Su ma sai aka ja hankalinsu, sai suka koma bayan waɗannan mutane mutum 10,000. Duk ƙoƙari aka yi a cincirin a fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. To a wannan lokacin Kafin abin ya zafi da manzo Allah ya taho wa Qurayshawa, sai ce to yanzu yaya za a yi? Mu dai ga adadin mu mutum 3,000 ne a Madina. A wata riwaya ma mutum 700 ne mahaya, sauran yara ne, manya-manyan mazaje mayaka mutum 700, da kuma 'yan guya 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 a hada da irin 'yan shekara 11 nan masu ɗan ƙoƙari da jifa da harbi, su kuma a hada su, shine za a tada 3,000. Sai Salman Farisi ya ba da fikira, ya ce Madina ko ina a kewaye take, sai ta ɓangaren gabas, ɓangaren gabas maso arewa, nan ne ake da matsala. To yanzu me za a yi? Sai ya ce mu a garinmu tona rami muke, rami muke tonawa ta wajen gari, muna ɗora ƙasar ta sama ta cikin gari, sai zama duk wanda ya zo daga waje in ya faɗa rami kaga ƙasar ta ƙara sama, ba zai iya hayowa. Sa'an nan mu sa maharba, idan da kafa ne kafin ya zo mun harbe shi, inda doki ne in ya zo dokinsa faɗawa rami zai yi, shi da dokin sai mu kalle su a cikin rami mu harbe su, an gama. Fikira ce ta mutanen abin, kuma fikira ce mai kyau na Farisa, fikira ta yaƙi. La'alla wannan fikirar in za ka ɗauka garuruwan musulmi, za ka gani duk babban gari akwai irin wannan badala ɗin da ganuwa. Za ka ga waje rafi ne, ciki kuma gini ne. Manzala sai ce ya yarda, aka zo aka yi iya inda za a iya shigowa ɗin, daga dutse zuwa dutse, gaɓar wannan dutsen zuwa wancan gaɓar dutsen, sai aka tona wannan ramin, aka yi ta aiki. To a wannan aikin ne da aka samu dutse, in an samu dutse ba zai fasu ba ko sai an sa masa nakiya. Waye nakiyar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah in ya daga abin dukan dutse, in ya daka sai tartatsin wuta ta tashi, sai ya ce an mun bushara da za ku buɗe Farisa. Aka sake ya daga dutsen ya sake buga, tartatsin wuta ta tashi, sai ce an mun bushara za ku buɗe Rum. Ya sake ɗagawa na uku, ya bugi dutsen, tartatsin wuta tashi, sai ce an mun bushara na ga kun buɗe garin Muƙauƙis, ainihin wato sarkin Misra, Misrawa, Iskandariya za ta zama a hannunku, mana an shigo Afirka ke. A wannan lokacin munafukai sai suke dariya, suna cewa ga 'yan mutane tsiraru sun zo garin ka, kana ƙoƙarin buya, kana ƙoƙarin tona badala ka rufe kanka, amma kana wa mutane bushara da kana wa mutane bushara da zaka ci Rum, zaka ci Farisa, kamar ka ce zaka ci America, zaka ci Rasha, zaka ci ya sunan dai garin mai ƙarfi, China ko, kamar ka ce zaka ci America da Rasha da China. Gashi nan garin mu ana ƙoƙari. Shi yasa wani daga cewa ana ce Muta Ibn Qais yake cewa, yace manzon Allah yana mana bushara, wai munafiki ne ba, yace yana cewa za mu ci Rum, gashi mun kasa zuwa mu biya ba mi bayan gida a ga bayan gari. Kamar da muka sani Laraba ba su da bandaki, in sun wasu sai su fita bayan gari. To yanzu gashi tsoro ya hana mu fita bayan gari saboda sun zo sun tare mu, amma a nan cikin gida yana mana bushara za mu yi. Ka san a lokacin kuma abin da wahala ba ko, tunda abu ne mai kama da sai ka gama to yaya za mu iya cin waɗancan mutanen, gashi 'yan mutane tsirare 10,000 sun zo sun hana mu, yaushe za mu yi ƙarfin da za mu je mu? Kasan sai wanda ya yi imani da annabta a lokacin zai gaskata. To masu raunin zuci shine suka fara wannan mummunan zata. Yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad gharra haula'i dinuhum. Wasu ma suka ce ma wa'ada Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ce wannan alƙawarin da manzon Allah yake mana duk wallahi yaudara ce, ba inda za mu je, yau dai mun gama ma mun gama. Haka suka ce mun gama yawo, an gama da mu. Kaga mummunan zato suka yi wa Allah. To shine Allah madaukakin sarki ke cewa suna ainihin wato zato, wa tadhunnuna billahi adh-dhununa, suna ainihin mummunan zato ga Allah, iz zaqatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Wanda a wannan hadisi ya tabbata Huzaifa yana cewa sun haɗu da wani yaro a cikin mutanen Kufa, yana cewa shin yaya kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai? Shi yaron ba sahabi ba. Huzaifa yake ce masa muna kaza, muna kaza, muna kaza. Yace wallahi da yanzu muka zo, da yanzu manzon Allah ya zo, da a wuya za mu dinga yawo da shi, ya daina taka kasa. Ma'ana yana ganin me? Yana ganin kamar sahabbai sun takaita a hakkinsa.
Irin yaran nan ne masu zafi da san addini. Ya ce da a wuya za mu dinga ɗaukarsa, ya daina taka ƙasa. Sai ce eh to zan baka labari irin yadda muka kasance cikin rauni. Shi a yaƙin Khandaq, ghazwatul Khandaq shine yaƙin Ahzab ɗin nan. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nafila cikin dare. Idan da ya nafila da ya kai gaba ya sallama, sai ya juyo ya ce mana, a cikin ku wane ne zai je cikin waɗannan mutanen ya tsallaka ya gano mana me suke aikatawa? Saboda wannan tsayawa sun zauna a wurin kusan wata guda fa, ba a faɗi muddar ba da period da suka zauna da zaman su a Madina, a bayan Madina din ba dama su shigo, tunda yanzu ga rami ga wannan kuma katangar. Su kuma mutanen Madina ta kan dutse suna ganin me, suna hango su, suna kan asala su kau kan dutse suna hango su, amma ba za su yi shigowa ba. To shi ne sai manzo Allah ya ce wane ne zai tsallaka shiga cikin su ya mana sobe, ya zama mana dan leƙen asiri? Ya ce wallahi a cikin mu ba wanda ya daga kai, sai kake ji saboda tsoro. Ya ce kai a cikin mu akwai wanda fitsari zai kama shi, yana tunanin sai an raka shi ya fitsari saboda tsoro. Kuma wannan Allah ne ya saka musu wannan tsoron. Fitsari ba za a raka ka sai an raka ka kai. Manzo Allah sai da ya faɗa haka sau uku. Ka duba yadda sahabbai suke bin manzo Allah. Amma a lokacin sai Allah ya sanya musu tsoro suka kasa magana. Wane ne a cikin zai je ya leƙan mana abin da suke yi? Kuma manzo Allah ce zai dawo lafiya, ba abin da zai same shi, kuma sakamakon sa gidan aljanna. Kaga dogon an baka tabbas zaka dawo, kuma an ce kai dan aljanna ne, amma sai kake. Wannan hadisin Huzaifa ne, malaman tafsiri sun kawo. Yace can sai manzo Allah ya kira ni. Yace tunda ya kira ni sai ya zama to ba yadda zan yi, tunda ya kira ni sai na bi. Kowa ya noke, sai ya ce Huzaifa zo, je ka gano mana me ake. Yace tunda an riga an kama sunana kaga ba dama. Yace haka na shiga, na shiga bultu, na shiga cikin su cikin dare, suna jin wuta, sun kewaye. Can sai Abu Sufyan ya sa aka yi shela, aka ce jama'a kowa ya duba na gefensa saboda kada 'yan leƙen asiri su shigo mana. Ya ce ana faɗa haka je Huzaifa da Ibn al-Yaman, ya ce sai na caraf na duba na kama hannun na gefen ce kai waye suke sunanka? Sai ce ni wane wane ne, ɗan kabila kaza ne. Sai ya zama to kaga wani ana nuna ka zama talent kafin a ganka ka gani ka yi maza maza. Ya ce ana faɗa haka na cafke hannun sa na tambaye shi, ni wane wane ne, ɗan kabila kaza daga wuri kaza. Ce to an yadda. To kaga abin da suka bi. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ne na ji Abu Sufyan ya shelantar cewa jama'a kun ga abin da iska take mana, ta hana mu zama a kema, ta hana mu ɗora abinci, ta kakkarya dabbobinmu, ta kora wasu ma, ba ma iya zama mai istiqrari a wuri ɗaya. Don haka ba yadda za mu yi sai dai mu bar wurin nan, wannan wurin ba zai zauna a irin wannan yanayin, kuma iskan ta yi kwana da kwanaki a haka. Ina sanar da ku gobe ne zan koma gida. Ya ce wallahi a gabana ya hau raƙumi, ya ainihin masa ainihin ƙaimi sau uku, raƙumin bai tashi ba. An san ƙaimi ko? Wanda ke hawa doki ya san abin da ke nufi ƙaimi. In kana so doki ya motsa, to shi ma raƙumin ya ai taɓa shi, ya zabure, ya tsikare shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, tukun a naƙo ya yunƙura ya tashi. Ya ce da na ga dama a lokacin da na harbe shi, ce ba dan alkawarin da manzon Allah ya ɗaukan mun ba. Dama ya ce la tukallim ahad, kada kai magana da kowa. Kaga wannan magana abin da ya sana shi, kada kai magana da kowa, ballantana ka taba jikinsa. Kaga ibara ce akan me? Kada ka taba kowa. Ce ba dan wannan ba, ce wallahi ina gani ga Abu Sufyan, ya ce da na harbe shi. Yace haka ya gaba. Yace kafin nan dama kabilun Larabawa nan sun fara janye. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa ba a yi wannan yaƙin ba. Waradallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital. Allah ya maida masa alghaizun su, ba su samu komai ba, ba su samu shiga Madina ba. Allah kuma ya turo waɗanda za ainihin wato za su yi aiki, suka yi aiki, mala'iku suka sanya tsoro, iska kuma ta zo ta firgita su. Nan da nan Allah madaukakin sarki ya baza wannan taron, ya zama to ba a yi wani taro ba. Sa'an nan mummunan zaton da munafikai suke cewa yau mun gama, haka suke cewa ai yau an gama yawo, yau da mu da Muhammad ya ja mana, mun jawo mana, ya ja mana, za a kashe mu gaba ɗaya. To amma Allah ya ce wannan zannin nasu bai cika ba. Kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ina ganin la'alla a nan ya kamata mu tsaya tunda an nuna mun lokaci yayi, sai mu tashi akan hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadidan, lokacin da aka girgiza mu'minai girgizawa mai tsananin gaske. Daga cikin girgizawa shine aka ce fitsari ma in zaka je sai da ɗan rakiya, bayan gida in za a je, mutanen Larabawa mutane ne masu tsafta, yin bayan gida a cikin gida a wurin su kazanta ne, amma a wani lokacin baya da za a yi, larura ta kama, saboda mutane ne a wajen gari, watan su guda suna zaune suna jira mu tsallako su gama da mu, kuma Allah bai ba su wannan daman ba. Allah ya girgiza mu'minai girgizawa har tunaninsu ma kamar an gama, hatta ya kula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, irin wannan girgizan aka musu, amma daga baya Allah ya ɗauke musu, Allah ya yaye musu ba tare da an taɓa kowa ba, ba a ji wa kowa ciwo ba. Wannan wa kana Allahu qawiyyan azizan, lalle Allah hakika mai tsananin ƙarfi ne kuma gagarau, in ya shirya abu ba mai iya ainihin wato warwarewa abin da ya shirya. Shine Allah ya taimaki mu'minai aka gama wannan yaƙin salin alin, ba a cuce su ba. Wannan shine abin da ayat ta an taɓa akan waɗannan yanayin da mu'minai da girgizar da suka shiga. Kuma daga baya za mu faɗi darussa insha Allah a karatunmu na gaba, darussan da suke da alaƙa da waɗannan ayoyi da muka karanta, don mu san cewa duk yadda ka kai in kai imani to ba sai Allah ya yi, sai Allah ya girgiza. Wannan fa tare da manzon Allah, fiyayyen halitta wanda Allah ya fi so, amma aka aiko aka musu wannan kamun talalan, aka musu, aka sa sanction a Madina, ba dama a fita. A wani lokacin me yasa ba su kabbara sun fita ba? Masu cewa kai mai kabbara mu fita ba komai, me yasa ba a kabbara an fita ba? Ko mu ko su? Kaga ashe abu da hankali ake da nutsuwa ke. To yadda aka girgiza su, za a iya girgiza mu, za a iya girgiza duk wani wanda ya yi imani. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, lalle am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, ko walamma ya'lamu alladhina jahadu minkum wa lam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala al-mu'minina walija. Dan haka mu yi shiri, inda ka ce ka yi imani to tsammaci jarabawa, jarabawa nan ko guda ɗaya ko nan gaba ɗaya na gari. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu daman daurewa. Allah idan ka jarabce mu, Allah ka ba mu ikon daurewa, Allah ka ba mu ikon cin jarabawarka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya samu.